Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Gwamnatin Pakistan ta yi kiran neman agajin gaggawa daga ƙasashen duniya bayan wata ambaliyar ruwa da ba a taba ganin irin muninta ba ta ritsa da miliyoyin jama'a a ƙasar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna cewar korar Falastinawa daga gidajensu da rundunar sojan Isra'ila ke shirin yi a kudancin yankin gabar yammacin kogin Jordan za ta iya kasancewa wani laifin yaƙi. Agaji daga ƙasashen duniya ya fara isa Pakistan yayin da hukumomi ke faɗi tashi domin tunkarar ambaliyar ruwan da ta afkawa ƙasar, wadda ake ganin ita ce mafi muni a tarihin ƙasar. Bala'in dai ya shafi mutane kimanin miliyan 33 a ƙasar, kuma wasu ƙarin fiye da 1,000 sun rasa rayukansu. Kimanin gidaje miliyan 1 ne suka salwanta, sannan ruwan saman sun mamaye miliyoyin eka na gonaki. Jiya ne jiragen farko ɗauke da kayan agaji suka isa ƙasar daga Turkiya da haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Wakilin asusun UNICEF a Pakistan ɗin ya bayyana halin da ake ciki a ƙasar da cewa wani mummunan bala'i ne. Gwamnatin Pakistan dai ta ƙaddamar da kiran neman agaji ne daga ƙasashen duniya. To a halin da ake ciki kuma, jami'ai sun ce ruwan kogunan da suka cika suka batse na malala daga yankunan da ke kan tsaunuka, inda suke yin barazanar mamaye ƙauyukan da ke ƙasan tsaunukan, musamman a lardin Sindh na kudancin ƙasar, wanda shine yankin da bala'in ya fi shafa. Gade Ibrahim Mijin Yawa da ƙarin bayani.
Wani yaro kenan da ya rasa nayi a kan wani dutse a cikin yanayi na ambaliyar ruwa. Ana iya ganin wani ma'aikacin ceto yana fitowa daga helikwafta yana ɗaga shi sama. Wannan ɗaya ne kawai daga cikin ayyukan ceto da ba za a iya ƙirga su ba da ke faruwa a lokacin da Pakistan ke fuskantar ambaliyar ruwa mafi muni a cikin shekaru, wanda mutum fiye da 1,000 suka mutu sannan lamarin ya shafi miliyoyi.
I find it very difficult to put into words.
Zai wahala in samu kalmomin da zan yi amfani da su. Iska ɗauke da ruwa ko ambaliya ba za su iya bayyana girman yanayin da ake ciki ba, da kuma bala'in da har yanzu muke gani.
Disaster that we're still witnessing.
Waɗannan hotunan na tauraron ɗan Adam na nuna girman ambaliyar. Haka Rajanpur a lardin Punjab na Pakistan yake kama kafin ambaliyar. Ana kuma iya ganin gidajen wajen, sannan filayen ma ƙarara ake ganin su. Wannan kuma shine yadda wajen yake kama a yanzu. An ga Firayim Minista Shahbaz Sharif yana raba tallafi a lokacin da rikicin siyasa ya dabaibaye gwamnatinsa. Duk da cewa rashin tsari mai kyau da kuma lalacewar ababen more rayuwa sun taimaka wajen kaiwa ga wannan yanayi, ana iya cewa wani abu da ya haddasa wannan lamari kuma shine sauyin yanayi. Pakistan na fitar da kashi 1 ne kawai cikin 100 na hayakin da ake fitarwa a duniya. Sai dai ƙasar na fama da wasu daga cikin munanan abubuwan da gurɓataccen hayakin ke haifarwa. Yawan ruwan saman da ya sauka a lardin Sindh a wannan watan ya ninka kusan sau 9 fiye da yadda aka saba gani a baya. Saboda haka ne Pakistan ke neman taimako na gaggawa.
We're working with 35 donors right now, but the responses are in principle very, very positive.
Muna aiki tare da ƙungiyoyin ba da agaji 35 yanzu haka, amma ka san ana samun martani mai kyau, amma muna buƙatar tallafin kayan aiki.
But we do need technical assistance.
Muna kuma buƙatar ma'aikatan ceto sosai a ƙasa.
We need a lot of mobilization on the ground.
Wannan ambaliya na zuwa ne a wani mawuyacin lokaci da Pakistan ɗin ke fama da matsalar tattalin arziki. Har yanzu dai ba a gama ganin ɓarnar ambaliyar ruwan ba tukuna, yayin da wasu yankunan yanzu ke shirin fuskantar ambaliyar ruwa daga kogunan da suka cika suka batse.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama sun yi kira ga 'yan tawayen Houthi a Yemen da su buɗe hanyoyi a ciki da wajen birnin Taiz, wanda aka yi wa ƙawanya yau shekaru 7 kenan. Ƙungiyoyin su 16 sun ce akwai buƙatar a ɗauki matakai don hana mummunan halin da ake ciki a ƙasar ta Yemen ya ƙara taɓarɓarewa. Majiyoyin lafiya a Iraki sun ce mutum 12 ne aka kashe sannan aka jikata wasu ƙarin fiye da 80 a wani artabu da aka yi a wani yanki mai matuƙar tsaro a birnin Bagadaza. Rikicin na zuwa ne bayan ɗaruruwan magoya bayan malamin shi'an nan na Iraki Muqtada al-Sadr sun farma fadar shugaban ƙasa.
bayan wata sanarwa daga jagoran nasu na cewar zai janye daga harkokin siyasa. An dai ayyana dokar hana fita a faɗin ƙasar ta Iraki. Nan ba da jimawa ba, rundunar sojin Isra'ila za ta iya korar Falasɗinawa fiye da 1,000 daga gidajensu a kudancin gabar yammacin kogin Jordan. A cikin watan Mayu ne babbar kotun Isra'ila ta yanke hukuncin a kore su domin mayar da yankin mai suna Masafer Yatta, wurin da sojojin na Isra'ila za su riƙa yin atisaye. Ƙwararrun Majalisar Ɗinkin Duniya dai sun gargaɗi Isra'ilar cewa idan ta kori Falasɗinawan, to matakin zai iya kasancewa wani laifin yaƙi. Gade Aisha Sharif Baffa da fasarar rahoton wakilar BBC a Gabas ta Tsakiya, Yolande Knell.
You see, now they are demolishing house.
A cikin 'yan daƙiƙoƙi kaɗai gidan wani Bafalasɗine ya tafi. Wani iyali ya zama mara gida. Isra'ila ta ce sun gina nan ne ba kan ƙa'ida ba. Abu Muhammad ya roƙi sojoji da 'yan sandan Isra'ila da su daina. Iyalan da ke zama a wannan gida, dangin Abu Muhammad, ba su ma san cewar an rushe gidan ba saboda sun tafi bikin aure. Babu wanda ya samu damar kira ko kuma tuntuɓar su. Lamarin abu ne da aka saba da shi a wannan sashe na yammacin gabar kogin Jordan da ke ƙarƙashin cikakken ikon Isra'ila. Kusan abu ne mara yiwuwa ga Falasɗinawa su samu izinin gini a nan, don haka galibin mutane ke yi ba tare da izini ba. Mun fahimci cewar rusau ɗin na yau ba ƙare shi ba.
So we've raced up to the top of this hill.
Don haka mun ruga zuwa saman wannan tsauni muna haki saboda an rufe hanyar. Zaka kuma iya gani a nan ana rushe shingen dabbobi. Akwai wani babban garken tumaki a nan. An yi artabu da masu fafutukar hannun rusau ɗin waɗanda aka yi wa barazanar kamu. Za a ƙwace kome da yadda makiyayan ba za su samu sauƙin sake gini ba.
Everything's going to be confiscated.
Dubu kuma yawan jami'an tsaron da ke akwai a nan suna tura dukkaninmu baya. To amma ba wannan asarar ce kawai matsalar Masafer Yatta ba. Matsugunan Yahudawa na karuwa a nan, ana kallon su a matsayin na haram a ƙarƙashin dokokin duniya. To amma Isra'ila ba ta yarda ba. A wurin Basil rashin adalci ne.
These settlers come here.
Waɗannan 'yan kama wuri zauna sun zo nan sun sace mana fili a matsayinmu na Falasɗinawa, suna gina a kansa da kuma gina gidajensu. Ƙasa na goyon bayansu da ma samar da ayyukan more rayuwa ga 'yan kama wuri zaunan a kan filina. To amma wannan ƙasar da kuma gwamnati na cire mu daga nan ta hanyar rushe mana gidaje da makarantu da rijiyoyi da kuma hanyoyi.
Rundunar sojan Isra'ila ba ta amince da yin hira ba, amma tana da ɗimbin jami'ai a Masafer Yatta.
This sign up here.
Wannan alamar a nan na shaida mana mun shiga wani yankin harbin bindiga a wata shiyar sojin Isra'ila. Ta ce, haɗari, an hana shiga. Na ga rusau mai yawa a kan hanya. A kwanan nan kotun kolin Isra'ila ta yanke hukuncin cewar wannan yankin horon aikin sojin na kan ka'ida. Ɗaruruwan Falasɗinawa a halin yanzu na fuskantar kora daga wurin.
This is where
Wurin da wani iyali ke zama ne. Na tafi don ganawa da ɗaya daga cikin ma'auratan waɗanda suka hakikance ba za su matsa ko ina ba. Suna zama ne a wani kogon da kakan Na'aman ya gina kafin haihuwarsa. Ya shaida min idan sojin Isra'ila suka ƙwace farantin lantarkin hasken ranar za su cire su. Suna zama a ƙarƙashin tsauraran sharuɗan Isra'ila, kuma Suhair, wadda 'yan kwanaki ya rage mata ta haihu, na cikin tsoro.
شو المستقبل؟ What's the future for you?
Mecece makomarku?
شو مستقبل؟
Ta ce, wacce makoma? Muna rayuwa cikin fargaba, ba mu da makoma, babu kome. Idan babban aikin tayar da mutanen nan na Isra'ila ya ci gaba, zai kasance mafi girma a yankin yammacin gabar kogin Jordan a cikin gwamman shekaru. Ƙasashen duniya sun yi gargaɗi game da shi ga waɗanda ke ƙoƙarin zama a nan, wannan wani ƙaramin taimako ne.
To a fagen wasanni kuma, Manchester United ta kitse cinikin ɗan wasan na Brazil mai taka leda a Ajax, Antony, akan dala fiye da miliyan 90. Antony mai shekaru 22 ya zama ɗan wasa na huɗu mafi tsada a tarihin gasar Premier ta nan Ingila. Ya ci wa Ajax kwallaye 25 a wasanni 82 da ya bugawa club ɗin. Ana sa ran zai isa Manchester a farkon wannan makon domin kammala gwajin lafiyarsa. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Amma yanzu ne Alhaji Jauri Kulibali ke cewa mu kwana lahiya daga nan London.